Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Dr. Hasiya Balaraba Ganduje a matsayin daraktan sashen kula da al'umma da raya yankunan karkara a sabuwar hukumar raya yankin Arewa maso Yamma. Naɗin Darakta Hasiya Ganduje a wannan matsayi an ajiye ƙwarya ne a gurbinta, duba da cewa mace ce jaruma mai juriya da himmar aiki. Ta daɗe tana ɗawainiya da hidimtawa al'umma ta fannoni daban-daban na rayuwa. Ta daɗe tana ɗawainiya da hidimtawa al'umma ta fannoni daban-daban na rayuwa daga aljihunta. Ta ba da gagarumar gudunmawa wajen raya ilimi na addini da na zamani a birane da karkara. Ta taimaka wa ɗimbin jama'a da tallafin karatu, aikin yi, sana'o'in dogaro da kai, da harkokin kula da kiwon lafiya da ayyukan jin ƙai. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarci garin Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungogo domin jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin rikicin da ya faru a garin. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnati za ta yi dukkan mai yiwuwa domin kawo ƙarshen rikice-rikicen da suka shafe shekaru 30 na mallakar filaye tsakaninsu da hukumar Jami'ar Bayero. Gwamnan kuma ya yi alƙawarin gina masallacin Juma'a da kuma samar da injin samar da hasken wutar lantarki da kuma asibiti da sauran muhimman ayyukan ci gaba a garin Rimin Zakara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin shekarun ritaya ga likitoci da sauran ma'aikatan kiwon lafiya daga shekara 60 zuwa 65. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar likitocin Najeriya, Dr. Manir Bature, shi ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an umarci ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad da ya gabatar da amincewa a hukumance ga ofishin hukumar ma'aikata domin fara aiwatarwa. A nan kuma hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta ce wani gagarumin sumame da aka kai a Najeriya ya kai ga kama mutane fiye da 30 waɗanda ake zargi da aikata manya-manyan laifuka. Hukumomin tsaro 12 na Najeriya ne suka kai samamen. Hukumar sun haɗa da yaudarar mutane ta hanyar soyayya da zambar kuɗin kirifto da kuma masu barazanar fitar da hotunan tsiraici idan ba ba su kuɗi ba. 'Yan sandan sun ƙwace miliyoyin dala da miyagun ƙwayoyi da makamai da motoci da alburusai a samamen da suka kai cikin kwanaki 5. Ƙarshen takaitattun labaran kenan yanzu ku a madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa. Fatima Mukhtar na Ɗanbatta da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.